Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Barau Jibrin in ma kiransa ya a waya, ila wata magana suka yi. Tura Barau Jibrin Maliya da ya ta WhatsApp message, a tunanin da nake ya dai tura man ne domin kawai ya yi kiramun ɗinsa.
To wannan bai yi daga bakin Barau ba, ra'ayin kansa ne a zaton da muke da tsohon ubangidansa.
Kwankwasiya ba ta buƙatar mu ce ta rusa tattalin arzikin jihar Kano.
Ya kamata ka koma ajin firamare a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa a siyasa.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Sanin kowa ne cin hanci da rashawa na zaman kanwa uwar gamin daƙile dukkanin wani ci gaba da Najeriya ke fata a kowane irin mataki. Tun a shekarun baya dai na daga cikin manyan batutuwan da suka sanya gwamnatin tarayya ƙirƙirar hukumar EFCC, wadda yanzu haka hukumar ke ci gaba da dambarwa tsakanin ta da wasu da ake zargi da wawure dukiyar al'umma. Wala Allah wannan ce ta sanya a wannan Alhamis aka jiyo mataimakin shugaban ƙasa, Sanata Kashim Shettima, na ƙara bugar ƙirji tare da faɗin babu sani babu sabo wajen fatattakar rashawa tare da kaucewa alfarma ga dukkanin wanda aka samu da rubda ciki da dukiyar al'umma. Yayin jawabin da ya gabatar da a wani taro a Abuja, Sanata Kashim Shettima ya kuma ce gwamnatin Asiwaju Bola Tinubu ta himmatu wajen yaƙi da cin hanci da rashawa domin farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. Ko da dai cikin jawaban nasa ya bayyana cewa ba sa zargin gwamnatin baya, wato gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari, wanda tun a gwamnatin idan za a tuna gwamnatin na cewa za ta fatattake rashawa ta kowace fuska, wadda har sai da shugaban a wancan lokaci ya wasu kalamai da ke cewa matuƙar ba a kashe rashawa ba labudda rashawa ka iya hallaka Najeriya. Bahaushe dai na cewa shawara ta rage ga mai shiga rijiya kan batun yakar cin hanci da rashawar, tun da dai yanzu haka hukumar EFCC na ci gaba da bincikar wasu tsaffin gwamnoni bisa zargin almundahana haɗi da rubda ciki da dukiyar al'umma. Na baya-bayan nan dai shine zargin da hukumar ke yi wa tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello bisa zargin sada karkatar da dukiyar al'ummar jihar lokacin da lodayinsa ke kan dawo. A nan Kano ma dai akwai zargin da gwamnatin Kanan ke yi wa tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje, wanda har sai da ta kai ga an dangana gaban kuliya, da yanzu haka lokaci ne kadai zai tabbatar da yadda za ta kasance na batun hukunci ko akasin haka idan har kotu ta kammala yanke hukunci. Masana dai na cewa yakar cin hanci da rashawar sai an yi kamar ana yi, domin kuwa matuƙar gwamnatin na son fatattakar rashawa to fa akwai wasu matakai da ya kamata gwamnatin ta ɗauka.
Maganar yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar nan ya zama tamkar wani abun wasan yara, ko kuma ka ce irin abin nan ne wanda ake cewa ana tufka ta baya tana warwarewa. Idan ka kalli hanyoyi ko tsare-tsaren da kullum ƙasar nan take tafiya, musamman a ɗan wannan yanayin da ake ciki, za ga cewa hanyoyi ne ko kuma tsare-tsare ne waɗanda suke leading to cin hanci da rashawa. Za ka iya cewa hanyoyi ne waɗanda suke nema su ba cin hanci da rashawa gurbin zama a ƙasar nan. In ka kalli da yawa akwai abubuwan da suka faru waɗanda kai tsaye za ka iya cewa anya kwa da gaske wannan gwamnatin take yaƙi da cin hanci da rashawa ɗin. In za ka iya tunawa, a ƙasar nan fa akwai wanda ya fito ya ce aikin wutan Mambila an kusa a gama ta, kaɗan ya rage musu. Ƙarshe ba abin da aka masa, kuma har yanzu yana nan. Wani ministan kuma ya fito ya ce wajen ma ko share shi ba a yi ba. Duk irin waɗannan za a yi yaƙi da cin hanci da rashawa duk ba ababen kallo ba ne. Sannan duk kuɗin da ake cewa ana karɓa a magana yaƙi da cin hanci da rashawa tun daga bayan me ake yi da su? Me yasa ba a bibiyi waɗannan kuɗaɗen an fito da su ba, ko kuma an ce an yi wani abu da su a ga menene abin da aka yi da su? In ma kace kana yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar nan, Shi kansa akwai namba 3 wanda yake shine na uku a ƙasar nan, yana da fayil da zarge-zarge na yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar nan. Sannan akwai waɗanda kuma an tabbatar da su cewa masu laifi ne a ƙasar nan, ƙarshe aka ce ma an yafe musu. Yanzu wannan abin da ake faɗa na cewa ana yaƙi da cin hanci da rashawa ko kuma za a yi ba sani babu sabo, ka san hira ne, abu ne na lokaci. Idan an tafi duk inda ka tafi kauce wannan shekarar, shekara ta gaba magana ce ta siyasa. A wannan lokacin kuma za ka tabbatar da cewa yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar nan ba da gaske ake ba, abu ne na wane ya tsallake wane yanzu saura wane.
Comrade Ishaq Gandun Albasa kenan, manazarci kan al'amuran da kaje ya zo a Najeriya. To wannan kenan. Tun a jiya Laraba ne dai ma'aikatan ƙasar nan suka gudanar da bikin ranar ma'aikata ta duniya, lamarin da gwamnatin tarayya ta yi musu sakayya da ƙarin albashin kaso 25 zuwa 30, ko da dai tuni ƙungiyar kwadagon ta yi watsi da wancan ƙari, tare da zaman da baro kan matakin da take kai na neman sama da naira 600,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Sai dai kuma wannan mataki da gwamnatin tarayyar ta ɗauka za a iya cewa ya sha bamban da ra'ayin jam'iyyar hamayya ta PDP, wadda ke cewa gashin kumar da jam'iyyar APC ke yi wa ma'aikata ya sanya su ana kallon su tamkar mabarata. Yayin wata ganawa da sashin Hausa na BBC, muƙaddashin daraktan yaɗa labaran jam'iyyar Ibrahim Abdullahi ya ce ƙarin albashin ya zo wa talakan Najeriya a wani ƙangi da aka cire masa tallafin man fetur baya ga ƙarin kuɗin wuta.
Ƙarin albashin abu ne wanda muke ce ma an baka da dama an anshe da hagu, domin halin da ƙasa ta shiga a yau a ƙarƙashin mulkin waɗannan mutanen shekaru 9 a tarihin Najeriya ya sanya 'yan Najeriya sun koma cikin halin ha'ula'i, sun koma mabarata, sun koma mayunwata, sun koma fuskantar mummunan rashin tsaro, tu'annati da halin ha'ula'i da ƙasa ta shiga, da munanan duk abubuwan da zaka dinga tunani a ƙasar nan. Saboda haka ko da an yi ƙarin albashi, ba ma kallon ƙarin ya isa ya kawo ma jama'a maslaha ko sawaba a cikin halin da suka shiga na hunci na kariyar tattalin arziki da sauransu. Abin da shi ma'aikaci yake tunanin zai samu a gwamnati ba kawai a ƙara albashi a cikin mummunan hali ba, sanda hauhawan kayan abinci da farashin kayan masarufi suka kai halin ha'ula'i. Wannan ƙari da kai masa bai iya sayan masa kashi 10 na abin da yake saye mashi a da. Saboda haka baka yi wani ƙari ba, shi gaba ne na mai shiga rijiya, yana ta yi kawai gashi yana tafiya ƙasa.
To amma baka ganin wannan wani mataki ne ita gwamnatin tarayyar Najeriya ta fara bi don nuna cewar tana sane da koke-koken ma'aikatan nan?
To wai don ka yi ƙarin albashi, amma kafin ka yi ka kawo hauhawan kayan abinci, ka kawo karewan darajar naira da ka yi ƙari da shi, ka kawo rashin tsaro a ƙasa wanda ma'aikaci karan kanshi yana tsoron inuwansa.
To me ya kamata a yi?
Na ɗaya shine da a tanadi tsaro a ƙasa saboda manoma su koma gonakinsu su noma abincin da ƙasar nan za ta samu ya wadata domin a samu sauƙin abinci. Na biyu, jaye tallafin man fetur wanda ya haifar da wannan mummunan hauhawan kayan abinci. Yau man fetur a ƙasar nan ana sayan shi a naira 1,400, a wasu wuraren kuma ma babu. Abin da suka tabbatar muna, da zarar an ɗaya wannan tallafin man zai wadata domin gwamnati za ta bar 'yan kasuwa su yi yadda suka ga dama da sauransu. Yau gashi na muna cikin halin haula'i.
To amma ita gwamnati ta iya kallon waɗannan bayanai naku kamar magana ce ta hamayya kawai.
To idan ta kalle shi haka na a magana na hamayya, sai ta fito ta faɗa muna me take son mu yi, mu fito mu yaba mata na cewa tana musguna ma talakawan ƙasar nan, tana sa Najeriya koma baya cikin halin ƙangi da baƙin ciki da kunci. Son take mu hito mu taɓa mata mu ce gwamnati kin yi ƙoƙari, kuma alwashin da mu muka yi da talakawa na cewa za mu bi biyan al'amura na gwamnati inda aka saba musu za mu fito mu yi magana, shi kuma ina alƙawalin ya kwana?
To amma wannan matsala ce da ake ganin ta samo asali tun zamanin mulkin PDP.
Da me ya faru a lokacin? Ina ganin Najeriya da ake ciki kenan wanda ake neman PDP yanzu ta dawo da tocilan da rana. Ana neman misali wanda ya mulki a PDP na ƙarshe, Goodluck Jonathan, tsohon shugaba, cewa ya dawo da tsari na gudanar da mulki irin nashi ya dawo, yanzu ana neman shi.
Muƙaddashin daraktan yaɗa labaran jam'iyyar PDP ƙasa kenan, Ibrahim Abdullahi. Yanzu kuwa bari mu waiwayo nan Kano da ita ma yanzu haka iskar siyasar jihar ke ci gaba da kaɗawa, musamman wata sabuwa da ta kunno kai tsakanin ahalin siyasar gidan Sanata Barau Jibrin da kuma tsagin siyasar Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Da Dambarwa ce dai da ta samo asali tun lokacin fitar da wasu kalamai da aka jiyo daga bakin Honorable Musa Mujahid Zaitawa, wanda ahalin siyasar gidan Sanata Kawu ke cewa wancan kalamai ya saba da ra'ayinsu, wanda har sai da ta kai sun bayar da wa'adin janye waɗancan kalamai tun gabanin su sanya kafar wandon siyasa. Sai dai kuma a wannan rana za a iya cewa wasu daga cikin ahalin Sanata Barau ɗin sun fara magantuwa tare da nesanta kansu daga waɗancan kalamai na Honorable Musa Mujahid Zaitawa. Kuma cikin masu wancan batu akwai Abbas Shehu Dan Small.
Abubuwan da suke faruwa a majalisar wakilai, wanda a baya muka zo muka yi suka, muka yi ƙalubale akan abin da sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila. To nake so amfani da wannan damar, wannan abu ba gaskiya bane ba, kutun gwila ce da tugu da kiyayya irin ta Musa Mujahid shirya ta domin kawai a bata wannan sanata, domin kuma a zo a haddasa fitina tsakanin Sanata Barau Jibrin Maliya da Kawu Sumaila, wanda kafin mu shiga wannan magana sai da muka yi da shi da wajewa me gaskiyar wannan abu, wanda ya tabbatar mana da cewar Sanata Barau Jibrin Maliya shi ya ba da umarnin a yi wannan tashin tashina bisa ta hanyoyi yadda ya nuna min. Akwai waya da ya nuna min na receive call da suka yi da Sanata Barau, da kuma tura min ta WhatsApp chatting, da kuma kayan aiki da yake maganar an bada na proposal domin a zo a yi wannan rigima. To da haka yasa nake amfani da wannan dama in kira da Sanata Barau Jibrin Maliya ya fita da sabgan Mujahid Zaitawa. Mujahid yana kulla maki murmura da katan katana. Mujahid so yake haddasa shi fada da dan uwansa Kawu Sumaila. Kawu Sumaila nan sanata ne daga Kano, shi ma sanata ne daga Kano, kujerarsa babba ce, tana da muhimmanci ga al'ummar mutanen Kano su haɗa kai a kawo al'ummar jihar Kano ci gaba, a fita daga wannan yanayi da ake ci.
To kai ka yadda da waɗannan hujjoji da Zaitawan ya nuna maka cewa lalle wannan abin daga wajen Sanata Barau Jibrin yake?
Shine dalilin da yasa nake tunanin Barau Jibrin in ma kiran sa a waya kila wata magana suka yi. Tura Barau Jibrin Maliya da ya ta WhatsApp message, a tunanin da nake ya dai tura man ne domin kawai ya yi kiramun ɗinsa ya samu ɗan tawadda inda za a zo a yi magana, kuma ya je ya karɓa a yanda ya faɗa a ruwayarsa da hujjojin da ya gabatar min da su. Amma ni na san da wahala ɗan adam ne Barau ice a zo a yi rigima da Kawu Sumaila, amma Allahu a'lamu.
Me yasa ba kwa son haɗin kan waɗannan shugabanni domin a kawo ci gaba a jihar Kano, musamman halin da ƙasar nan take?
Ni shi nake so, domin mu a matsayinmu na ƙasa talakawa mu muke shan wahala. Yanzu hajiya yau fa yanzu muka sai kwatan mai naira 1,500 kwata fa. Yanzu idan shugabannin nan ba mu nemi haɗin kansu ba sun tausaya mana, ina za mu sa kanmu? Shi sa siyasa irin ta su Mujahid Zaita ita muke so a gyara, a daina siyasar bara, a daina siyasar haddasa fitina dan a samu kuɗi, a zauna lafiya, a nemo al'umma wani abu domin ci gaba. Abubuwan da yake kulla Barau, wallahi Barau idan ka ji su, wannan mutumin ba za ma ka so ka ƙara yadda ya shiga National Assembly ba.
Ba wai ga Abbas Shehu Dan Sumal ba, shi ma dai dattijo Sani Garka Dan Batta cewa yake waɗancan kalamai na Honorable Musa Mujahid Zaitawa ya yi su ne bisa raɗin kansa ba tare da yawun Sanata Barau Jibrin ba.
Na ji wata magana wadda Musa Mujahid Zaitawa ya yi, to wannan bai yi daga bakin Barau ba, ra'ayin kansa ne a zaton da muke da tsohon ubangidansa Kabiru Gaya.
Wani zai ce baba kai da ba mai magana da yawun Barau ba, ta yaya zaka ce haka?
Yo ai na fi mai magana da yawun Barau kusa da Barau, wanda ni ko Abuja na je gida nake ga in kwanciya ta, za a ce baba ya zo a fito min da abincin rana in ci in kohi, sannan magariba tana yi yana zuwa an fito da abinci gaba ɗaya mu ci abinci ni da shi. Sannan da kuma ka san mu tun jam'iyyar nan tana ji sate po muke tare da Barau, muke tare da Kawu. Ka san jam'iyyar murhu ce, ɓangaren santsi Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, ɓangaren tabo Musa Gwadabe Allah ji kansa, ɓangaren NPN Aminu Wali yana nan har yanzu Allah ja zamani. Saboda haka kuma me ya kawo dalilin za a zai dan kinbibi a haɗa Santoriya ta arewa da Santoriya ta kudu a haɗa su rigima?
Kana so ka ce wancan abu misali da ya faru, kana so ka ce babu sanayya a tsakanin waɗancan jagorori?
A babu. Na gaya maka Santoriya ta kudu lokal gamman 16 mazaɓa 151 wanda suka zaɓi Kawu ba su yi zaɓar tumin dare ba, da rana suka zaɓa ido na ganin ido. Kawu Sumaila mai dattawa mai matasa mai yan dangwale, damuna babu mugunta, audigar rimi fasu kowa ya samu Kawu Sumaila. Mai girma Dafta Honorable Barau Jibrin Kabo, Maliya ba jira sai iba, sarkin kuduri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, Dan Jibrin mai zakar kuduri, damuna baki mugunta, audugar rimi fasu kowa samu, mai dattawa da matasa, mai yan dangwale, Dafta Honorable Barau Jibrin Kabo. Mu Santoriya ta Arewa Local Gamman wato 13 mazaɓa 151 ba mu zaɓen tumin dare ba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido, ko mai muke so Barau Jibrin ya mana. Haka Santoriya ta Kudu ba su zaɓen tumin dare ba, ko me suke so Kawu Sumaila ya musu. Kuma Musa Zaitawa, wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, kuma ƙwalelan kare da hantar kura. In kana so tsoho ubangidanka kake so wai ya dawo, a ina, ai har abada ba zai dawo, domin abin na Kawu daga Allah ne.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan daga APC arewacin wannan jiha. Nan gaba kaɗan za mu yawayi wani batu da ahalin APC ke cewa an fara saka wa mabiya jam'iyyar NNPP da shi, amma gabanin nan bari mu leƙa ƙaramar hukumar Kumbotso da muka jiyo ƙungiyar nan ta Intellectual Kwankwasiya Generation na yaba wa wakilcin Honorable Idris Ɗankawu, har ma shugaban ƙungiyar Umar Buhari Muhammad lakabin Coach ke cewa bayan waccar godiya akwai tuni na buƙatar transformer a yankin Sabuwar Gandu.
Mun zo mu yaba wa shi ɗan majalisar mu na tarayya Honorable Idris Ɗankawu bisa abubuwa da yake na alkhairi da irin alƙawarka da aka ɗauka. Ana ƙoƙari a ga cewa an sauke alƙawarkan da aka yi wa mutane, musamman yanzu yadda ya kai wuta garin Ciranci. Akwai alƙawari da ya musu na wuta, an je an zuba musu wayoyi da falafalai, an gyara wutar Ciranci. To kaga irin wannan shi ake buƙata ga ɗan majalisa, ya tsaya duba matsalolin al'ummarsa kuma a ga cewa an cika alƙawari kamar yadda aka ɗauka.
Wasu daga ƙaramar hukumar Kumbotso suna kokawa akan wakilcin nasu.
A alhamdulillah, in dai ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso ne wanda yake ɗan ƙaramar hukuma, to sai dai in kawai dama ba za ka rasa 'yan adawa ba, amma dai duk ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso irin abubuwan da Honorable Idris Ɗan Kawu yake ba abin da za mu ce masa sai godiya.
Ce iko iko kawai yake.
Duk wani ɗan Kumbotso ba abin da zai ce wa Allah sai godiya. Ɗan Kawu yana yi ko ina, ana taɓa kowace mazaɓa da wani ana yin abin da ya kamata. Kuma kaga ko wanda magana da nake ga ma na wutan nan da ya kawo, ba abin da za mu ce masa sai godiya. Shi yasa ko da shi muke ƙara tuna masa akwai alƙawari da aka yi wa mutanen Sabuwar Gandu su ma na transformer da za a kai musu, wanda ko da yaushe mun zo mukan tuna masa cewa tunda mun san mutum ne mai yi, kuma mun san in Allah ya so ya yarda zai yi, cewa wannan transformer mutanen Sabuwar Gandu suna da buƙatar ta ƙwarai da gaske. Muke ƙara tuna masa ko da yaushe da Allah da a duba akwai aiki da yasa aka auna wanda ya tashi daga Maidile bai Dan Maliki, wanda ya haɗe da Maidile ba gurin gawa, wanda shine ake ce masa kwanar Hamdala. Wannan aiki an je da shugaban mazaɓa na NNPP, an je an auna wannan waje, nan ba da daɗewa ba in Allah ya so ya yarda za a yi wannan aiki insha Allah. Ba zan gushe ba sai na yaba ma jagoran mu na wannan tafiya ta mu Honorable Alhaji Abdullahi Dawa BC Sheka Gidan Kaji. Mutum ne dan gwagwarmaya wanda ko da yaushe burinsa ya zai ga an taimaki matasa, an hidimta musu. Sannan da sakataren mu na local government Alhaji Akibi Isa Ja'oji, wanda sakatare ne wanda yake da duka sakatarorin local government na jihar Kano da irinsa ne, to ba abin da zamu ce sai dai mu ci sai dai godiya. Da community councilor mu Alhaji Hatimu Sabuwar Gandu, shi ma mutum ne jajirtacce wanda yake kulawa da bukatun al'umma.
Umar Buhari Muhammad kenan, lakabin Coach, shugaban ƙungiyar Intellectual Kwankwasiya Generation a jam'iyyar NNPP. A ƙaramar hukumar Dawakin Kudu kuwa Abdulwahab Ayuba Oyoyo ne ya shigo da sanya rigar kariya ga jagororin jam'iyyar NNPP tare da martani ga masu ganin baikensu a siyasar wannan yanki.
Abdul Jabir Yankatsare, ya kamata ka koma ajin firamare a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa a siyasa, duk da cewa naji ɗan jarida ya ce daga Bunkure. Abdul Jabiru, bari a gaya maka waye sasarin Kwankwasiya, wane ne Alhaji Rabi na Gwagwagwano, wane ne wanda yake wakiltar Kwankwasiya Dawakin Kudu da Warawa, shine jagora dole. Alhaji Rabi Gwagwagano mota yake tukawa ba ta fasinja ba, mota ce ta ɗaukar kaya. Idan ka kalli wannan kayan da Rabi na Gwaggo ya ɗauko, sunansa sabon kaya. Ya ɗauko MD Hassan Barista ya ajiye shi a mazaɓar Dawaki a matsayinsa na ɗan majalisar tarayya. Ya ɗauko Abba Makama Gano ya ajiye shi a mazaɓar Gano a matsayinsa na ɗan majalisar jiha. Alhaji Rabi na Gwaggo Gano, Allah isaka maka da alkhairi. Ka ɗauko kaya na biyu wanda ake kiransa Tuwaris. Ina mai tabbatarwa da Jabiru Yankatsare, Tuwaris ɗin nan an ajiye kwamishina na gona a cikin mazaɓar Yankatsare. An ɗauko wannan.
Kantoman a Tamburawa an ajiye shi, an ɗauko Ababo a matsayinsa na sakatare a mazaɓar Dawaki. Ina bayi ciyaman? In ka tafi mazaɓar Yar Gaya, ina cikin kayan da Alhaji Rabi na Gogo Gano ya ɗauko. Ina kaya na uku wanda Rabi na Gogo ya ɗauko? Baban Bola shine ya ɗora masa kaya kuma ya ɗauko ya sauke su. Idan ka ɗauki mazaɓar Tsakuwa, akwai mai POS, an ajiye shi a mazaɓar Tsakuwa. In ka ɗauki Abba Jagaba a mazaɓar Dawaki, an ajiye shi a mazaɓar Dawaki. In ka ɗauki wannan bawan Allah mai citta, an ajiye shi a mazaɓar Dawaki. In ka koma mazaɓar Gano, an ɗauko wanda ka fi ni kusaci da yi, wanda shi ma an yi birgima hankaka irin ta siyasa da yi, an ɗauko Ali Yahuza Gano, an ajiye shi a mazaɓar Gano a matsayin su na lodin Baban Bola wanda aka yi wa Alhaji Rabi na Gogo Gano. Tsakanin na Gogo da mai gidan ruwa, inna ta san kalwa ta san inna. In baka sani ba, ni Abdulwahab Ayuba Oyoyo Baba ina mai tabbatar maka da cewa wannan haɗin da za a yi, Rabi na Gogo ya ci zaɓen 2023, mai gidan ruwa ya ci zaɓe sau uku. Wayannan jaruman, idan kisi ka bi mai gidan ruwa dole, idan kana NNPP Kwankwasiya ka bi Alhaji Rabi na Gogo Gano, sasarin Kwankwasiya, jagoran NNPP Dawakin Kudu da Warawa. Ka tafi mazaɓar Gano ka tambayi Imamu Basiru, wanda ɗan gwagwarmaya ne, shi wakili ne a gidan sasarin Kwankwasiya. Imamu, wannan nauyin da ka ɗauka na gaya wa al'umma waye na Gogo, Allah isaka maka da alkhairi, Allah ya kawo babban rabo, Imamu.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan daga APC ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. A jam'iyyar APC da Ibrahim Mai Shinku Tafarkin Alkhairi shigowa ya da wani jaje ga ahalin Kwankwasiya, musamman da ya ce an fara yi musu ɗauki daidai zuwa gidan ajiya da gyaran hali bayan da su ne suka yi uwa da makarbiya wajen tabbatuwar gwamnatin, amma suke karɓar sakamakonsu da hannun hagu daga wasu mukarrabanta.
Muna godiya ga Allah domin Kwankwasiya ba ta buƙatar mu ce ta rusa tattalin arzikin jihar Kano. Ta yaudari ilimin jihar Kano cewa za ta ba da free education, za ta ba da ruwan sha, za ta ba da magani kyauta a asibiti. Duk aikin su ya nuna gazawarsu, ya nuna cewa ba za su iya taimakon al'umma ba, domin abin takaici, Kwankwasiya da ta yi propaganda za ta ba matasa aikin yi, yau wannan Kwankwasiya ce take kama waɗannan matasan ta kai su gidan bursin da kulle su. Yau duk aikin da kwamishinonin nan suke yi wa mana mu 'yan jam'iyyar APC, wallahi ba abin da za mu ce mu sai da godiya, musamman kwamishiniyar jin kai, domin wannan kamu da ta je ta wannan yaron nan shugaban ankwamar 4+4 a Dorabi Ibadawa, mu sun burge mu, sun yi mana daidai, domin yaron nan ya yi ƙoƙari wajen kafuwar Kwankwasiya. Yau Kwankwasiya ta saka masa da gidan bursin ƙarƙashin jagoranci kwamishiniyar jin kai ta jihar Kano. Kuma abin da nake so in gaya wa duk wani dan Kwankwasiya, walau dan kasuwa, walau dan boko, walau mai ra'ayin siyasa, wanda yake tunanin ya taimaki Kwankwasiya za ta taimake shi, to ina masa jaje. Haka Munzali Dambazau yayi, dukiyarsa ya ɗebo ya zuba domin kafuwar Abba ya zama gwamna. Yau Munzali an bashi shi da al'umma, an ki a taimake shi. Ita gwamnatin nan abin da take so ta yi, a'a, daga kauri sai gwiwa. Ina tabbatar miki da cewa duk wanda kika ga ya taimaki gwamnatin nan, gasa shi take yi a rana. Dauki yaran nan Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, na rantse maki da Allah, gudunmuwar da Munzali Dambazau ya ba Kwankwasiya ta zama, da gudunmuwar da Ado Rabi'u ba Kwankwashe Badawa ya bayar Kwankwasiya ta zama gwamnati, yaran nan bai bayar ba, amma saboda gwamnatin ta ce a ɗakin sa ake yin ta, an ɗauko shi an bashi kwamishina na matasa, me ya tsina na wa al'umma jihar Kano, menene kwarewarsa a siyasa? Saboda haka muna so mu gaya musu duka waɗannan mutanen, duk wanda na sani a Kwankwasiya da matasan masu kuɗin nan namu na kasuwa suka taimaki Kwankwasiya, Kwankwasiya take yi musu gashin kuma su tawo tafiyar Gawuna Garo, domin nan ne jirgin fitan al'ummar jihar Kano, nan ne jirgin fitan talakawa, nan ne jirgin fitan yan kasuwa. Domin wallahi bautar da suka yi a can, na tabbata da Gawuna Garo ne, wallahi ba za su sha wannan wahala ba. Kuma shine ya mune miki godiya domin kin tabbatar da 4+4 din Abba ba za ta tabbata ba, Gawuna Garo su ne a 2027 da izinin ka. Aikinki shi ya nuna mana haka na tafke yan jam'iyya a turbuɗa su a gidan kurkuku. Ina kira ga Ado Rabi Badawa, idan Allah ya fito ka taho gurin Gawuna Garo, Munzali Dambazau taho gurin Gawuna Garo, matasan mu yan kasuwa ku taho gurin Gawuna Garo, Abdulmutallib Gawuna taho gurin Gawuna Garo. A nan za a yi harka a taimaki al'ummar jihar Kano, amma tafiyar Kwankwasiya daga kauri sai gwiwa ne.
Ibrahim Mai Shinku Tafarkin Alkhairi kenan, ɗan jam'iyyar APC. Kuma gabanin mu karkare, bari mu ɗauki wani sako daga kan toma riƙon ƙaramar hukumar Tofa, wato Horrible Abubakar Mai Rogo.
Muna sanar da dakatar da dukkanin mutane waɗanda suke ƙoƙari taɓa labubbuka na ƙaramar hukumar Tofa. Wannan ƙaramar hukuma ba ta da sa hannu ko ɗaya akan taɓa waɗannan labubbuka, kuma duk Wanda ya taɓa ko a baya ko a yanzu, mun dakatar da yunkurin taɓa waɗannan gurare, musamman Yanoko, Gajida da Dindere da shauran gurare na mazaɓu 15 na wannan karamar hukuma. Wannan karamar hukuma ta dakatar da dukkanin yunkurin taɓa waɗannan gurare har sai lokacin da shugabanni na kwamitin ƙasa suka kammala bincike akan wannan abu. Kuma a yanzu haka ana nan ana ci gaba da ƙara zurfafa bincike akan waɗannan gurare.
Honorable Abubakar Mai Rogo kenan, kantomar riƙon ƙaramar hukumar Tofa, wanda kuma da shi ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.